Nan dai an riga an taka. Ah, Dogo na Karkarna ya ayya, masu kallon mu, da alama wannan dabba ba zai daɗe. Ayya, bai faɗi ba, ya kame wani irin. Ayya, la ilaha illallah. Masu kallon mu, ana artabu. Masu kallon mu, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wannan dambe da alama ba zai daɗe ba. Alƙalin wasa to a
Babu yellow card. Ga yellow card nan, ba shi.
To gashi nan dai Ya yi gore, an ba shi yellow card kamar yadda kuke gani.
Ba shi yellow card.
So da haka ga damban nan an dawo tsakanin Dogo na Karkarna, wanda shine mai farin wando, shi kuma Bahagon Sani Mai Maciji shine mai koren wando kamar yadda kuke gani. To ga wannan dambe nan an dawo tsakaninsu, kowanne yana dibin kowanne. Kai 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 kai, masu kallon mu, wallahi Dogo na Karkarna ya yi iyayen sa ya ga ya haɗiye Bahagon Sani Mai Maciji, amma abun bai yiwu ba. Kamar yadda kuke gani, dambe ne na manya a tsakaninsu, kowanne yana aunawa. Wayo Allah na, wallahi Bahagon Sani Mai Maciji ya yi wani irin naushi. Ayya, an sake haɗewa, ana bugun juna. La ilaha illallah. Wai wai wai, masu kallon mu, wannan dambe da muke kawo muku a cikin wannan shiri namu mai farin jini na Shago Damben Arewa, kamar yadda kuke gani, gashi nan Bahagon Sani Mai Maciji an ce a je a sha ruwa a zagaye na farko na wannan wasa. Sani Mai Maciji da shi da Dogo na Karkarna. Dogo na Karkarna dai shine mai farin wando. Wannan dambe kamar yadda kuke gani, Dogo na Karkarna ya kawo Bahagon Sani Mai Maciji wani irin naushi, amma dai shi baya. Ayya, masu kallon mu, Dogo na Karkarna yana ta naushi a wannan dambe. La ilaha illallah. Wai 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 wai. Wallahi masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan dambe dambe ne mai ban kaya. Wannan dambe yana ba da sha'awa. Gashi nan dai Dogo na Karkarna ya yi ƙasa-ƙasa kamar zai zo a haɗu, amma aya aya, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan dambe tsakanin Dogo na Karkarna da shi da Bahagon Sani Mai Maciji dambe ne da yake ƙayatarwa a wannan fili. Kamar yadda kuke kallo, a turmi na kusan ƙarshe za mu ce kenan, turmi na biyu a cikin wannan shiri namu mai farin jini na Shago Damben Arewa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan damben tsakanin Dogo na Karkarna da shida da shida da shida.
Yawa, subhanallahi.
Wallahi masu kallon mu, wannan dambe ya zama abin da ya zama, tunda an yi tarke tarke, kowanne ya kasa naushi. Dogo na Karkarna ya kasa naushi, Bahagon Sani Mai Maciji ya kasa naushi. An yi Sani Mai Maciji ya mamaye Dogo na Karkarna, amma bai same shi ba. Masu kallon mu, gashi na suna tsakiyar fili, suna ci gaba da kewayawa a cikin wannan fili. Har yanzu an rasa wanda zai bugu. To ga damban nan dai, masu kallon mu. To alƙalin wasa ya ce wannan wasa ya ƙare a tsakaninsu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan. A to gashi nan alƙalin wasa ya raba wannan wasa. Mun kama ƙarshen wannan wasa na huɗu a cikin wannan fili. Shi da Shagon Bahagon Ɗan Mutuwa daga ɓangaren Guramaɗa, shi kuma mai wando ruwan ƙasa kamar yadda kuke gani. Ga damban nan an taka. Aya, wato Shagon Bahagon Ɗan Mutuwa ya dafa. La ilaha illallahu, ana mugun dambe a nan, da alama wannan dambe ba zai daɗe ba. Ana amarya. Wai Allah na, shi dai Garkuwa Arewa shine mai koren wando, shi kuma da Guramaɗan shi ne Shagon Bahagon Ɗan Mutuwa mai wando ruwan ƙasa kamar yadda kuke gani a wannan fili. Wai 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 wai, da alama wannan dambe ba zai daɗe ba, za a buge wanda za a buge a cikin wannan fili. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a cikin. Ayya, Bahagon Ɗan Mutuwa ya kai wani naushi, amma bai dace ba. Wai ayya.
Wasa amma bai samu nasara ba. Wai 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 wai, wallahi masu kallon mu, wannan damba da kuke kallo shi ma damba ne da zai kayatar da ku kamar yadda kuke gani a cikin wannan shiri namu mai farin jini na Shago Damben Arewa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan dai Shagon Bago da Bayya sake liƙewa, shi kuma Garkuwa Arewa ya sake ɗan ƙafa amma bai samu nasara ba. Wai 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 wai, wannan dambe tsakanin Arewa ne da ɓangaren Kurma da ake yin wannan dambe. Kamar yadda kuke gani, gashi nan dai an taka wannan dambe tsakanin Arewan da kuma ɓangaren Kurmaɗa. Ya same shi amma dai ya cinye wannan bugu. Masu kallon mu, wannan dambe nasu yana ƙayatar da ku dai kamar yadda kuke gani. Ana cikin da'ira ta 75 yanzu haka. Yayya, Dan Hausa shine Garkuwar Arewa ya ƙara kai naushi. Alƙalin wasa ya ce a je a sha ruwa a dawo a zagaye na farko na wannan wasa. Garkuwar Arewa shine mai wando kore da shi kuma da Shagon Bago Dan Mutuwa mai wando ruwan ƙasa daga ɓangaren Gurmaɗa. Ga damban nan an dawo kamar yadda kuke gani. Wannan dambe tsakanin Arewa ne da ɓangaren Gurmaɗa. Ga shi nan dai kowanne yana diban kowanne ya ga ina zai samu nasararsa a cikin wannan wasa. Wannan shine turmi na biyu, wanda kuma shine kusan turmi na ƙarshe kenan a cikin wannan wasa kamar yadda kuke gani. Gashi nan dai kowanne yana duban inda zai, gashi nan dai kowanne yana duba ya ga ina ne zai da ka ya samu nasara a cikin wannan wasa. Gashi nan dai, wai Allah, Garkuwar Arewa ya kai naushi amma bai samu ba. Shi kuma Shagon Bagon Dan Mutuwa yi ma yana nashi ƙoƙarin ya ga ya sace shi, amma aya, an yi wata arangama amma ba wanda ya samu nasara. A wani aya, wai Allah na, masu kallon mu, masu kallon mu, ana artabu a cikin wannan dambe, ana artabu a cikin wannan. Aya, wallahi yanzu dai da alama Shagon Bagon Dan Mutuwa shi ne ya samu dama yake ta yin duka. Shi Garkuwar Arewan ya kasa yin naushi. Ba mu sani ba ko ya daure masa hannu ne da wani magani ya kasa naushi, amma dai ga ya kwaci kwaci, ba mu san me zai yi ba. Wai Allah na, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan dambe dambe ne tsakanin su kowanne na Garkuwar Arewan ya hasala, ya hasala, ya kai wani bugu, amma aya aya, wai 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 wai, masu kallon mu, lalle wannan dambe yana ƙayatarwa shi ma kamar yadda kuke gani. Gashi na ayya, alƙalin wasa ya raba wasan, ya ce wannan wasa ya ƙare, sai dai wata rana kuma a sake buga wannan wasa. Sakamakon wasannin suna da yawa, shi yasa a wannan wasa ya ƙare yanzu. Kamar yadda kuke gani, Garkuwar Dutse shine mai bulun wando, shi kuma Autan Ɗan Bunza mai jan wando. Gashi nan an riga tuni an busa wannan wasa a turmi na farko a wannan fili na wasan damben gargajiya a cikin shirinmu mai farin jini na Shago Damben Arewa. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan dai Autan Ɗan Bunza yana ta wani ƙoƙari kamar zai mamaye, yana so ya mamaye Garkuwar Dutse. Aya, Autan Ɗan Bunza, wannan wasa bai yi nisa ba. Autan Ɗan Bunza ya buge Garkuwar Dutse a cikin wannan wasa. Kamar yadda kuke gani, Autan Ɗan Bunza shi ne ya samu nasara a wannan rana a cikin wannan gagarumin wasa da aka yi. Bahagon Aliyu na ɓangaren Arewa shi ma da farin wando, an taka wannan dambe turmi na farko. An mamaye ƙarfe a wannan dambe, an mamaye ƙarfe, amma ƙarfe ya warware, ya kama bugu, ya kama bugu. Wallahi an mamaye ƙarfe. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Masu kallon mu, wallahi kai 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 kai, da alama wannan dambe ba zai daɗe ba shi ba tsakanin Bahagon Aliyu na ɓangaren Arewa da shi da Ƙarfe na ɓangaren Kudu. Ayya, Bahagon Aliyu na ɓangaren Arewa ya faɗi, amma alƙalin wasa ya ce farfe shi aka yi, ba zai ba da wannan kisa ba.
Da haka shi kuma ɗan wasan yana ta ƙorafi cewar ya kamata a bashi wannan kisa, amma dai alƙalin wasa ya ce dan ba za a ci gaba da yi. To da alama dai wannan na kudu ya ce ba zai yi wannan damba ba, da alamar ya tsorata da wannan wasa. Da haka kocin alƙalin wasa ya ba da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar a dokar wasan, tunda ba zai dawo ba an ba wancan kisa. Da haka wannan wasa ya ƙare. Shine mai wando yellow kamar yadda kuke gani masu kallon mu. Ga wannan damba a taka, da alama wannan damba ba zai daɗe ba tsakanin Autan Hassan da shi da garkuwar Autan Ɗan Bunza. Wannan dambe gashi nan, a wannan dambe ba zai daɗe ba da alama. Gare autan ɗan sojan Autan Ɗan Bunza ya kasa wani ƙoƙari a wannan dambe kamar yadda kuke gani. Shi Hassan, Autan Hassan shi ne yake ƙoƙari. Autan Hassan shi ne yake ƙoƙari.
Subhanallah.
Wai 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 wai, mai da kuke gani? Ah! Autan Hassan, Autan Hassan ya sa shi a gaba, yana wani irin bugu. Shi soja Autan Ɗan Bunza ya kasa komai. La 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 la, wai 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 wai, masu kallon mu, mana kuke gani wannan dambe, dambe ne mai kayatarwa wanda shine dambe na farko a cikin wannan fili kuma yadda kuke gani gashi nan ana ta fafata wannan dambe tsakanin shi Autan Hassan da shi da sojan Autan Ɗan Bunza. Gashi nan dai kowanne yana dibin kowanne. To gashi nan kamar yadda kuke gani masu kallon mu, wannan dambe ne wanda zai ƙayatar da ku insha Allah. An yi wa Autan Hassan wani naushi amma ya cinye. Ana kazamin dambe. Wai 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 wai, kai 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 kai, wannan dambe dambe ne da ya ɗauki hankali. Alƙalin wasa ya ce a je a sha ruwa a dawo a karo na farko. Ko Bagon Manta da bulun wando, ga damben na ana yi tsakanin garkuwar Mai Barandami da garkuwar Bagon Manta. Subhanallah! Ah, wannan dambe da alamu ba zai je ko ina ba. Wai Allah na, garkuwar Mai Barandami ya sa garkuwar Bagon Manta gaba, bugu yake, bugu yake yi. Kai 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 kai, aya aya, garkuwar Bagon Manta ya faɗi a wannan dambe. Garkuwar Mai Barandami shi ya samu nasara. Mai hula shi kuma sojan Guramaɗa shine mai bakin wando. So ga damban nan an taka kamar yadda kuke gani masu kallon mu. A sojan Guramaɗa ya kai naushi kamar yadda kuke gani a wannan fili namu a cikin wannan shiri namu mai farin jini na Shago Damban Arewa. Gashi nan kamar yadda kuke gani an taka wannan damba tsakanin Ɗan Sajiyo da shi da sojan Guramaɗa kamar yadda kuke gani masu kallon mu. Da fatan kuna jin daɗin wannan shiri namu da muke kawo muku daga nan filin wasan damben gargajiya na jihar Kano. Kamar yadda kuke gani gashi na an taka damban. Shi dai Ɗan Sajiyo shi ne ɗan ƙaramin mai hula wanda yana ta ƙoƙari, shi kuma sojan na Guramaɗa gashi nan shi ma yana ta iya ƙoƙarin sa kamar yadda kuke gani. Aya aya, kamar yadda kuke gani wannan dambe tsakanin soja na Guramaɗa da shi da Ɗan Sajiyo. Ga damben nan ana yi a tsakiyar da'ira ta 60 na wannan filin wasan damben gargajiya da ke nan jihar Kano. Ga shi nan damben an taka kamar yadda kuke gani. Waye masu kallon mu, kamar yadda kuke ganin wannan wasa muke kawo muku daga nan filin wasan damben gargajiya. Sojan dai ya kai naushi, amma shi Ɗan Sajiyo ɗin ya ce bai yadda ba. Ga shi nan dai sojan shi yake ta duka, hular Ɗan Sajiyo ta faɗi, sojan yana ta naushi. A ga shi nan dai wannan dambe kamar yadda kuke gani, sojan Autan ɗan sojan Guramada da shi da Ɗan Sajiyo ake wannan dambe kamar yadda kuke gani. Ga damben nan an taka tsakanin su, suna turmi na farko kenan a cikin wannan dambe kamar yadda kuke gani masu kallon mu. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani an dawo wannan dambe turmi na biyu tsakanin Ɗan Sajiyo da shi da sojan Guramada. Kamar yadda kuke gani Ɗan Sajiyo da shi da ɗan ƙaramin, shi kuma wannan babban mai dogon wando shine sojan Guramada. To masu kallon mu, ci gaba da biyo mu a cikin wannan shiri mai farin jini na Shago Damben Arewa. Kamar yadda kuke gani ga damben na an taka tsakanin Ɗan Sajiyo da shi da soja, amma har yanzu an rasa wanda zai laushi tsakanin su. Ga shi nan dai damben tsakanin su ana yi tsakanin Ɗan Sajiyo shine yaro gajere mai gajeren wando, shi kuma sojan Guramada shine mai dogon wando, amma har yanzu dai ba a samu wanda ya kai naushi ba a tsakanin su. Suna ta kewaya a cikin wannan fili kamar yadda kuke gani tsakanin sojan Guramada da shi da Ɗan Sajiyo, wanda shine dambe na uku. Wannan.
Shine damba na uku kamar yadda kuke gani masu kallon mu. Shine damba na uku wannan da kuke gani a wannan da'ira ta 65 a filin wasan damben gargajiya da ke nan jihar Kano. Ga damban nan dai sun yi ƙasa-ƙasa, ba mu san me zai faru ba, ko ƙaramin ne zai ƙoƙari ko babban ne, amma dai har yanzu ba wanda ya naushi a tsakaninsu. Suna cikin wannan fili suna kewaya kamar yadda kuke kallo masu kallon mu. Wo! Ah, dan Sajiyo ya yi wani duka, dan Sajiyo ya kai wani duka, amma dai shi dogon ya ce kai ka gama, ina nan ina kallon ka kamar yadda kuke. Dogo ya kai wata irin kora, amma dan Sajiyo ya ruga da gudu, bai yadda an same shi ba. Gashi nan dai tsakanin dan Sajiyo da shi da dogo, gashi nan muna ganin alƙalin wasa kamar ya kusa busa wannan wasa, saboda wasan nasu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To ga damban nan dai ana yi a wannan da'ira ta 65. A ɗan Sajiyo ya zaburo, ba mu san me zai yi ba, yana ta zabura, ya daki dogon a baki, amma dogon ya cinye bugun. Ayya, ɗan Sajiyo, ayya, shi ma dogo ya dake shi a baki kamar yadda kuke kallo masu kallon mu. Ga idan kowanne yana iya ƙoƙarin sa ya gani. Gashi nan dai muna kallon su har yanzu a cikin wannan fili na wasan nan gargajiya a cikin shirin mu mai kwari. Ayya, an samu dogo, amma dogo ya cinye wannan bugu, ya ce a'a, wannan bugu ba zai iya kada ni ba. Kamar yadda kuke gani masu kallon mu, ga nan dai dabban tsakanin ɗan Sajiyo da shi da sojan Guramada. To ga nan dai, aiwa, alƙalin wasa ya ce wannan dambe ya zo ƙarshe kenan. Kamar yadda kuke gani an daga hannunsu, da haka babu wanda ya samu nasara a wannan wasa da kuke kallo. Za mu je ga dambe na huɗu.